Labari da ɗumi-ɗuminsa daga ƙasar ta Nijar. Wannan labari zai yi wa duk wani ɗan ƙasar ta Nijar daɗi kuma zai ji farin ciki a wannan ɓangare da aka samu wani yanki mai ɗauke da ma'adanan tagulla mai ƙarfin gaske a faɗin ƙasar ta Nijar. Wanda hakan zai zama ƙasar ta Nijar tana ɗaya daga cikin ƙasashe wanda suke fitar da tagulla mai yawa a cikin Afirka. Gwamnatin riƙon ƙwarya ta ba da izinin yin amfani da ma'adanan tagulla a yankin Agadez ga kamfanin Cominak Amo, wanda jihar ke da kaso 25 na hannun jari, a cewar sanarwar Majalisar Ministocin ta fitar. Wannan labari da muka zo muku da shi labari ne mai inganci wanda a yanzu haka labari ne wanda yake kan gaba a cikin labaran da ke fitowa daga cikin ƙasar ta Nijar. Kafin zuwan cikakken rahoton, da Allah idan wannan shine zuwanka na farko channel ɗin AES Alkhairi ce, ka daure ka dangwala mana subscribe kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Domin hakan shine zai baka damar samun cikakkun bidiyoyinmu daɗaɗa kuma zafafa a kan lokaci da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon wannan tasha tamu mai suna AES Alkhairi ce da kuke yi a koda yaushe. Godiya ta musamman ga dukkan masu sauraron mu a cikin wannan channel ɗin tamu mai ɗimbin albarka. Gwamnatin riƙon ƙwarya ta ba da izinin yin amfani da ma'adanan tagulla a yankin Agadez ga kamfanin haƙar ma'adanai na Amo Cominak, wanda jihar ke da kaso 25 na hannun jari, a cewar sanarwar Majalisar Ministocin ta fitar. Wannan shawarar ta zo ne bayan gano wani babban ma'ajiyar tagulla a yankin. An ƙiyasta cewa wurin zai samar da matsakaicin tan 2,700 na tagulla a duk shekara sama da shekaru 10, kuma ana sa ran zai samar da ayyukan yi kai tsaye ga matasa a faɗin ƙasar ta Nijar. Tabbas wannan abu ba ƙaramin alkhairi ba ne ya zo wa matasan ƙasar ta Nijar da kuma al'ummar da ke rayuwa a faɗin ƙasar ta Nijar. A cikin shekaru 10 na farko, ana sa ran kuɗaɗen za su zarce dala biliyan 4 na sefa. Kamfanin zai ba da fifiko ga kamfanonin cikin gida wajen samar da kayayyaki da ayyukan da suka shafi ɓangaren gurin da ake yin aikin. Tabbas wannan alkhairi ne za mu iya cewa, kamar yadda gidan jarida na Nijar Hausa 24 suka wallafa a kan shafin nasu na Facebook. Babu abin da za mu ce da gwamnatin Abdurrahmanu Tchiani sai dai mu ce Allah Subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da bashi ikon kyautata wa talakawa sannan kuma ya riko da hannunsa. Wannan labari ya yi matuƙar yi wa 'yan ƙasar ta Nijar daɗi, domin kuwa za a samu aikin yi, za a rage zaman banza a yankin na ƙasar ta Nijar, sannan kuma za a samu ci gaba a faɗin ƙasar. Mai sauraro, me ra'ayinka tattare da wannan rahoto da muka zo maka da shi? Ya kamata a ce ka turo mana saƙonka ta hanyar zuwa ƙasan bidiyon namu kai mana komentar. Domin kuwa muna yin duba duk saƙonninku da kuka saba aiko mana a koda yaushe da zarar mun ɗora muku bidiyon mu babu ƙaƙƙautawa.